Sannan musulunci sun shi wannan musuluncin sun haɗa menene a ina a tsakanin abin da ake cewa tsarkakkiyar niyya daga cikin addu'a da zakai yana cikin sharaɗin amsar addu'a. Ya zama to niyyar ka mai tsarki ce, tsarkin niyya. Ai innamal a'mal binniyat, duk aikin da ka sani yana tare da irin tashi niyya. To niyyar ka da farko a cikin sharaɗin ya zama to niyya ce mai kyau gare ka. Me ake yi da niyya mai kyau anan? Ka tabbata in ka roƙi Allah subhanahu wata'ala babu wata shakka, kana tare da yaƙinin cewa Allah subhanahu wata'ala zai amsa maka wannan addu'a taka. Ka yi shi a certitude, kana da tabbaci cewa Allah in kai zai amsa, saboda shi yace ku roƙe ne in amsa muku. Har yake cewa mami in kun gode mini zan ƙara muku. Haka Allah subhanahu wataala ya ce ko la in shakartum la azidannakum. Kina ashe to kai da tabbacin da yaƙinin cewa in ka roƙi Allah subhanahu wataala buƙatarka zai amsa ma, zai biya maka wannan buƙata. Sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu daga ciki halal. An yi magana cewa halal ko na huɗu ikhlasi da ba shine muka magana shi ko ka sa ikhlasi ciki, ka kaɗaituwar ba wanda ya isa ya amsa ma wannan addu'a ya biya maka buƙata wannan cewa sai Allah subhanahu wataala. Ka yi ta da tabbacin wannan haka. Sannan ya zama to kana cin halal, kaga shi zo a mataki na biyu. Ya zama to kana cin halal, ba haramun bane kake ci kai. Sharaɗin amsar addu'a ce muke magana kai. Kenan ya zama to an ce halal, kenan ya zama to cin abinci halal ne, abin shanka da zaka sha halal na halal ne shi ma, da me sutura da zaka sa a jikinka ta zama to ta halal ce ita ma. Ana nan daga wata hanya ka samu, hanyar shari'a ce ko kuma a ta hanyar da ka ga dama ce, wanda shari'a ta baka dama ka samu ne wannan, ko kuma a ta hanyar ka san kowanne zai shiga wuta ne da irin aikin shi ko sana'ar shi. Haka zalika kowanne zai iya shiga aljanna da irin aikin shi ko sana'ar shi. Akan sana'a ka sai ka shiga aljanna in kayi dan Allah, kayi gaskiya, kayi adalci da amana a cikin ta. Akan sana'a ka sai ka shiga wuta in kayi cin amana da munahunci da zamba a cikin sana'a. Ka gana daga cikin saba alƙawari ga ma'aikata, ga sunan da yawa masu aikin hannu mafi yawa telawa mu ga suna a unguwa a cike. Saba alƙawari babban musiba ce. Innal wa'ada kana mas'ula, haka alqur'ani zai magana cewa alqur'ani ya yi magana cewa shi alƙawari abin tambaya, in ka yi shi an tambaye ka. Ga sunan kafinta mu ake ta menuisier, ga sunan su ma zaka ga su ma zaka samu a cikin sana'ar zaka akwai saba alƙawari, akwai kuma dole akwai na kirki a ciki, akwai wanda sun saba saba alƙawarin har sun zama ya zama musu a ganin su ba komai bane. Shi ko babban musiba ce, kamar yadda muke bayani a baya cewa zunubi in kana yin shi dan ƙarami kana ganin shi ƙarami ne, an yi dashi a cikin zuciyarka, an yi dashi ɗaya, ka ƙara an dasa, ka ƙara an dasa, dashin baki ne ake ma, har ya zaman to wannan zunubin ya gama zuciya, an riye shi gaba ɗaya da bakin wannan. To lokacin ne kake ake cewa zuciya ta kekeshe, zaka riƙa ganin zunubin ma kamar ba zunubi bane ba. Wanda ya saba saba alƙawari tun yana yi yana ganin matsala sai ka yanzu ai ya saba ma gani yake ba komai bane. Tun amana haka, yi da mutane haka, ƙarya haka, zalunci haka. Na'am, Ahmad. Na'am.
Ina iya yin tambaya?
Eh, ana yi.
Akwai alal misali mutum ne ya ce kale kale.
Na'am.
Ya sayi gida ya koma ciki da shi da iyalan shi, kuma ya biya ma waɗansu maka suka shi a dan aikin da aka yi a ne.
Mun yi bayanin a baya, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah tsarkakken sarki ne, bai amsa aikin da bai da tsarki. Kale kale zan mu diba ita haramun ce ko halal ce? Haramun ce kaɗan, kowa sani ko. Da haka ba an yi aikin ibada da kuɗin kale kale ba, Allah bai amsa. Da wannan hadisin da yake magana saman kan cewa Allah tsarkakke ne, bai amsa wani aiki na ibada sai aikin mai tsarki. Wannan da ya sa iyalin shi, ya sa iyalin shi a ciki. Amma ba zancen a biya wani haji da su ko a yi wani ba marayu saraka ko kai kai saraka da kuɗin ko duka wannan Allah bai amsa su. Duka abin da yake na haramun ne Allah bai amsa. Wannan shine, Allah ubangiji ya sa mu gane. Wallahu a'lam.
Tambaya ta ta biyu.
Na'am.
A gurin aikin mu akwai wata da muke tare da ita, Kirista ce. Amma duk lokacin da ta zo sai ta ce min assalamu alaikum. To, muna iya amsa mata mu ma?
Sai ku ce mata wa alaiki, wa alaiki ko haka ne, ba amsa mata duka, ba a yi ba amsa mata duka. Eh, tunda ita ba an ce ita salama ta musulmi ce, aminci ake nema, kuma musulmi ne ake nema ma amincin wannan. Shi kuma kirista kahuri sunan shi kenan, ba a yawa masa wata salama shi wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Na'am. Kenan in muka diba Sharaɗin amsar addu'a na gaba kuma diba, yaƙini. Mutum ya yi tare da yaƙini, mai bayani na mutum ya yi da yaƙini, tabbacin cewa in ya roƙa Allah subhanahu wata'ala zai bashi, zai biya maka wannan dukkan buƙatar taka da ka nema wajen shi Allah subhanahu wata'ala. Wannan suna daga cikin sharuɗan amsar addu'a. Yanzu ladubban yin addu'a. Addu'a ma tana da ladabi da in an yi shi ake amsa. Sai sa kana kake ga maluma suna ta roƙo Allah yana ta ba su, sun san hanya, sun san hanya kuma ita suke bi. Sai sa ana cewa malam muna bar addu'a ko? Su maluma sun san hanya wadda take mafi kusa da Allah subhanahu wataala, wadda in sun bi ta Allah zai amsa ba tare da kai baka san ta ba, kana ta dabar dabar. Kenan ga hanya ladubban yin addu'ar wannan. Ladubba na yin addu'a na farko, in zaka yi addu'a ya zamanto yabo ne zaka fara yi da salati ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Yabo na Allah subhanahu wataala. Allah yana son yabo da kirari. Ai kama kana son kirari ko? Ga mau bana zo riƙa yi, Nasar dan wane ne, dan wace ce, dan wa kana ta yi, baka shirya ba ka hudo ka bashi ko? Kaga ashe yabo, mutum ba yana son yabo ko? To haka Allah subhanahu wataala yake son yabo. Allah a yaba shi, a yi mai kirari. Allah, Allah kai ka isa kai, kai ne mai yi, babu wanda ya isa yi sai kai, dan kyawawan sunayenka tsarkaka. Allah kai ne wanda haka Allah yake so ka mishi kirari, ka mai yabo Allah subhanahu wataala. Yana da cikin matakan mi, ai ladubban amsar addu'a, ladubban yin addu'a. Idan ka fara da yin addu'a da yabon Allah subhanahu wataala da kuma yi ma annabi shi sallallahu alaihi wasallama salati. Kenan an so ga mai yin addu'a yayi yabo, sannan yayi salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin mi ladubban yin addu'a. Ladabi na biyu, gaugawa. Kan mutum ya gaugawa, ka bar gaugawa. Gaugawa aikin shaidan ce. Ba a san mai gaugawa. Kai ka rubuta to malam ya ce da addu'a mun yi dai, wallahi muna ta addu'a dai, amma har yanzu kaga jaje ne, kaga karan Allah ke. Darasin mu da ya gabata ya aka ce Allah ya ce cewa ba kamar ni ake kai ƙara ba, ni ne ake kawo mini ƙaran wasu wajena. Wannan cikin littafin Zabura ko? Wanda zai zo yana jaje ya ce kai wallahi yau garin ne sai a hankali. Wannan Allah ce jaje ne ke yana kai ƙaran Allah ne wajen bawan. Ana kai ƙaran Allah dama ba a yi ko? To in baka sani ba, wannan jajen da kake yi ƙaran Allah ne kake kaiwa wajen bawa. Ka daina. Da gari zahi ya yi ka sani shi mai garin da kai, ya yi ka sani halin da kake ciki, kuma ya san dalilin da yasa kake cikin halin wannan, kuma jarraba ka ne yake yi Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya gani cikin dukiya da ni'ima, wallahi yana cikin jarrabawa da wannan dukiya da ni'ima da Allah subhanahu wataala ya bashi. Wanda ya gani cikin talauci da rishi, shi ma jarrabawa ce yake ciki, wanda Allah subhanahu wataala yake jarraba shi. Kuma mai dukiyar da Allah ya sa cikin, ya bashi dukiya da ni'ima, wannan dukiyar tashi da ni'imar da ya bashi za ta iya kai shi aljanna, sannan za ta iya kai shi wuta. Wannan talakan shi ma talaucin shi zai iya kai shi aljanna in yayi haƙuri, yayi abin da Allah ya ce yayi da talaucin wannan, zai iya kai shi aljanna. Kuma wallahi talaucin zai iya kai shi wuta. Ga ka talaka, ga ka da keta, ga ka da kyashi, ga ka da yi da mutane, ga hasada, baka waɗin alkhairi sai bibiyar labarin mutane. Kaga wannan da talaucin, ga talauci ga musiba iri iri tare da kake. Kaga da talaucin kuma bai hana Allah subhanahu wataala ya sa ka ina? Wuta. Wal iyasu billah, Allah kare. Da haka sai addu'a Allah gyara halayen mu. Daga cikin ladabi na addu'a an ce kan mutum yayi gaugawa. Kadda ka nemi mi gaggautawa wajen amsar wannan buƙatar taka. Tana kai tuna Allah ya amsa maka ta wata hanya, kai ka roƙi wannan kuma Allah ya amsa maka ta wata hanya, ya rage maka wancan. Misali kai so kake ka samu bak, Allah ya bani bak, Allah ya baka bak, kana ta addu'a ko? Ashe kai baka sani ba wannan baka in dai a wannan shekara zaka same shi, akwai wata musiba da ta same ka. Dalilin addu'a da kake yi sai Allah subhanahu wataala ya hana ka shi wannan bakin, saboda in ka samu bakin musiba ta same ka, eh samun ka zata yi. To dalilin wannan kaga sai Allah ya kare maka wancan musibai, kuma nan ya hana maka abin da kai kake ganin bai baka ba, ashe kai ya baka ta wancan hanya, ta hanyar kare ka daga cikin wata musiba da ta same ka ba tare da kai ka sani. Da haka ka yi yakinin cewa in dai ka roƙe shi Allah subhanahu wataala ta hanyar da yake a roƙe shi, to Allah yana amsar addu'arka. Sannan ladubban ayyan addu'a na uku shine mi? Kai da zuciya guda, da zuciya guda. Kaka ya ce to an ce dai mu yi addu'a, bari dai mu je mu gwada mu gani. Shikenan gwaji ne zaka yi, tuni ka faɗi kuma a gwaji. Babu zancen kuma Allah ya amsa. Kai yanzu gwada ne zaka yi, wa an ce ka je kai shine kai da bari dai mu gwada mu gani. To wallahi Allah bai amsa ta wannan. Yana so tare da yaƙini da ikhlasi ake so ka tabbacin cewa in kai Allah zai amsa, babu wani gwaji a cikin al'amarin Allah subhanahu wataala.
Kenan wannan yana daga cikin ladabin yin ai addu'a. Sannan in zaka yi addu'a, zaka yi wannan addu'an ne kana da me? An so ka yi addu'a kana da tsarki a tare da kai. Addu'ar da kai kana da tsarki, kana da kuma alwallaka, ta yi ka yi addu'a ba tare da tsarki ba, ba tare da alwala ba. Mu riƙe wannan ƙa'idodin. Mun shigo bayani a saman kan ka yi addu'a da kaza ya yi ka yi ta da kaza. Kenan wannan addu'a ka yi ta tare da cewa kana da tsarki da alwallaka, ta yi ka yi addu'a ba tare a ce baka da tsarki, baka da wata alwala tare da kai. Sannan yin addu'a a cikin sallah ta yi ka yi addu'a ina? A wajen sallah. Yin addu'a a cikin sallah ta yi ka yi addu'a ina? A wajen sallah. Saboda a cikin addu'a a cikin sallah ne aka ce duk abubuwa da yawa da zaka yi a cikin sallah, ita kanta sallah kanta ana kiranta da suna addu'a. To kaga yin addu'a a cikin sallah ta yi ka yi ta a wajen sallah. Ba ta aka yi ba shi ya nuna cewa in ka kare sallah ka yi addu'a, a'a. Amma yin ta a cikin sallah ta yi falala, ta yi kuma amsuwa. Saboda ni hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, annabi ke cewa na hane ku da yin karatun alqur'ani a cikin ruku'u, amma kuma ina umurta ku da ku yi mi addu'a cikin sujada. In kuna addu'a cikin sujada, hadisin sai ce fa qamna an yustajaba lakum. Ba makawa wanda addu'a cikin sujada addu'a ce wanda Allah subhanahu wataala yake amsa. Saboda babu inda yake kusanci tsakanin bawa da Allah subhanahu wataala kamar lokacin da mutum ya kai goshin shi ƙasa. Kenan wannan shi ma addu'a a cikin sallah ta haika yi ta a wajen sallah. Tare da cewa ana hamun magana saman kan zikirorin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi bayan sallah ko? Kaga kenan ba ta aka yi ba a yin addu'a ba, ana yin addu'a. A'a, ta salon da ake yin ta ne ake cewa ga yadda ake yin ta, ga yadda ake yin ta, ga yadda Annabi yake, ga yadda Annabi yake. Shi kuma an ce ma ga yadda Annabi yake, to babu zancen cewa kai kuma ga yadda kuka saba yi, babu magana wannan. Daga an ce Annabi, zance ya ƙare. Shi ne ya zo mana da addinin, shi ya koya mana da shi, shi ya ce ga yadda zan yi shi. Da haka kenan babu zancen a kai ga yadda ka saba yi. Babu wani sabon addini da ya zo tun azal, ga yadda yake karantawa ne kawai ake yi. Allah sa mu gane. Da haka yin addu'a a cikin sallah ta yi kai ta a wajen sallah. Saboda wannan hadisin da yake magana sama kan faqamna an yustajaba lakum, hakika an kuna yin addu'a wannan a cikin sallah, musamman musamman a cikin sujada, akwai tabbacin cewa Allah subhanahu wataala zai amsa wannan addu'a ta ku. Daga cikin kuma abin da yake dai wanda yake cikin addu'a, idan zaka yi addu'a, ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, ka yi salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba kawai ka zo ka fara addu'a ba, kawai ka fara, a'a, ka yi ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. In kai addu'a tare da cewa sai da kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati kai kanan kai addu'a, ya kahi wanda ya yi addu'a ba tare da ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ba. Ta haka ta yi kusanci da Allah subhanahu wataala, saboda ka san ya kan gatan shi a cikin addu'a sallallahu alaihi wasallam. Sannan wanda ya yi addu'a ya tashi cikin dare dan ita yin addu'a kawai, ya tashi dan ya yi addu'a, ya yi wanda kawai tunowa ne ya yi bari ya addu'a, ya addu'a a wani lokaci daban. Wannan tashi kai dan ka yi ita wannan addu'a ya yi a ce kawai tunowa ne kai bari ka yi addu'a. Ashe wanne ya kamata kai yi? Tashi dan yin ta, saboda ya yi aka ce. Mu riƙa diba wanda ya yi cikin bayanin da ake yi da wanda yake bai kai shi ba. Kullum sai mi wanda yake shine mi mafi kyau da girma. Sannan a cikin dare, wanda ya tashi cikin dare, aka ce a cikin dare ka tashi kai kawai ka yi addu'a wannan, to shi ma an so ka yi ta a sulusun dare. In tashin zaka ka tashi a dare, ka raba dare gida uku, ka yi a na ƙarshen, sulusun lailil akhir ake cewa, sulusun dare na uku, ka raba dare gida uku, da ƙarhe kaza zuwa ƙarhe kaza, da ƙarhe kaza zuwa ƙarhe kaza, har zuwa da ƙarhe kaza zuwa salat. Shine ake cewa to a na ƙarshen aka yi so. Kamar yanzu misalin a ce zaka tashi ƙarhe 4 na dare ko ƙarhe 3 dare har zuwa ne, har zuwa sallah. Wannan shine aka ce to an yi son wannan, maimakon a ce a tun minuit ne ka tashi ko kuma a ƙarhe 2 ne ka tashi ko abin da ya kamata haka. In ka raba dare gida uku, to an yi so ka tashi a na ƙarshen ukun da ka raba, to ɗayan na ƙarshen na ukun shi aka yi so. Kenan shi ma da wanda zai tashi cikin dare, misalin minuit, Ko 1 heure du matin, ko 2 heures, ko 3, a wanda ya tashi a dare uku na ƙarshen, kashi uku na ƙarshen, ya yi wanda ya tashi a wannan daren cikin tsakar daren wannan. Kenan shi ma shi ya kamata mu ɗauka ko? Na. Kuma in kana so addu'arka ta ringa yawan amsuwa in ka yi ta wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna faɗin hanyoyin da maluma suke bi ne ba tare da mun sani ba suke samu abin da suke samu wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan in mu ma mun ji, me ya kamata mu sai mu riƙe gam. Ba ya ka nema wajen kowa ba, kawai ka tashi magana kai ma ka magana. Kenan abin da yake cewa a nan, in kana so addu'a ka ta yawaita amsuwa, an kai Allah ya riƙa amsar addu'arka, to ka zamanto kana yawan sadaka. Ka zamanto kana yawan sadaka, ba kai hannunka kullum a make ba. Kayanka naka ne, ka zama marowaci, komi kai kaf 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 kayanka a aljihunka. A'a, a ringa raba da jama'a. Ka zamanto mai alheri ne, ka zamanto kana sadaka, zaka gani abubuwan ka suna yalwa. Ka san badawa dukiya ba ta taɓa rage dukiya ba, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Badawa me take kawowa ma? Bal ma dai yalwa, yalwa take samu. Dukiya karuwa take, ba ta raguwa wajen bada ta ko dan sadaka, wallahi karuwa take. Da haka kakka ji tsoron sadaka, kakka ji tsoron kyauta, kakka ji tsoron ma mutane alkhairi. Duka wannan ka riƙa yin su kawai a koda yaushe, kai kuma al'amarin ka zai kyau, kuma zaka ganta a aikace. Da haka ka zamanto mai yawan menene? Sadaka. In kana so Allah ya ringa amsar addu'a ka. Na. Ba shi yake nuna cewa ba in baka yi sadaka ba addu'a ka ne ba ta amsu ba, a'a. Amma ka ce in kana so a yawaita amsar addu'a ka, to ka yawaita yin sadaka kai. Na. Yanzu sai mu yi bayanin mu na ƙarshe, shine lokuta amsar addu'a. Ai kun ji mun zano sharuɗanta, ladubbanta, lokacin da ya kamata ka yi ta ko? Yanzu ake jin za a wata maganar lokutan nata, shine lokacin amsar addu'a, wanda in ka yi a wannan lokacin Allah subhanahu wataala ya ira amsar addu'arka. Lokaci ne kamar wanda muka samo cikin littattafai guda, misali wajen lokuta guda 15 wanda zamu saurara. Na farko daga cikin lokutan amsar addu'a, tsakanin kiran sallah da tada sallah. Lokacin da ladani ya ida kiran sallah, daga nan zuwa har lokacin a tada sallah, lokacin menene? Lokacin amsar addu'a. Ba kana fada a zaune, ko kana fada a zaune ma dai ka riƙe wannan. A yi tsit, kowa sa bukatun shi, wallahi lazim lokacin amsar addu'a ne. Daga lokacin da ka ji an kiran sallah har zuwa lokacin tada sallah. Wannan me yake nuna mana? Ashe bai dace ba a ce an yi kiran sallah har yanzu muna nan a zaune, sai an fara tada sallah mu rugo da gudu. Ya kamata mu gyara halayenmu. Kuma ka ji an ce ma ashe lokacin amsar addu'a ne daga kiran sallan zuwa tada sallah. Dan ba zaka zo, ita kuma addu'a tana son nutsuwa da concentration. Ka nutsu cikin addu'a kawai, ga hankalinka a waje kaza yake, yana daga cikin matakan amsar addu'a. Wa kana addu'a hankalinka a salula ba, ko kana addu'a hankalinka a wani waje, a'a, ka san a gaban wa kake, wane ne kake nema a wurin shi, ya wani ya kamata ka yi a wurin nashi. Da haka wannan lokacin amsar addu'a ne mu riƙe, daga lokacin kiran sallah zuwa ne har zuwa tada sallah, lokacin amsar addu'a. Lokaci na biyu, lokacin yin sahur. Wannan kenan ana magana azumi ne ko? Lokacin da mutum yake yin sahur, shi ma lokacin amsar addu'a ne. Haka zalika lokacin mi? Lokacin shan ruwa, shi ma lokacin amsar addu'a ne. Sulusul lailil akhir, yanzu ma mai magana shi. Dare uku na ƙarshe daren, shi ma lokacin amsar addu'a ne. A wannan lokaci ne Allah subhanahu wataala yake shela, wa yake buƙata in amsa mashi, wa yake roƙo wani abu in bashi. Allah da kai yake kirarin wannan. Kai ka kana ta sheka barci, ana ta shinkuri. Kai ana mutane ba su barci, duk suna ta neman duniya da lahira, kai kana ta barci. A barci babu wani kayan kirki, ka tashi ma kanka. Ka tashi ka nema, Allah zai baka, haka ya ce Allah. Dan haka ku nema a wurin shi, shine mai bada. Ba kai ta barci ba. Kai kandida, me gama ka da wani barci, ana ta kwamba. Kai da fara kwamba ce zaka yi. Ka zo wajen baka yanzu ne za a fara. Ina ga yan burebe bayan Allah. Su ba su ma zo wurin ba. Daga baka ne zaka fara kwambar duniya. Allah sa mu dace. Lokacin amsar addu'a na huɗu, lokacin da ake ruwan sama. In ana ruwan sama ba kallon film ake ba. Kashe komi, tele ce waye, har salula komi kashe. Kawai lokacin amsar addu'a ne, da gaugawa ka tashi kai addu'a. Musamman an ce kuma addu'a wanda yake da alwala da tsarki ta yi addu'a wanda bai da alwala da tsarki ko? Mun yi bayani yanzu. Dan haka kai sai kawai ka yi alwala ka tashi ka samu nutsuwa. Ka zo ka hau saman tafi ko ma a saman me kake, ko a kwance ko a tsaye ko a ringishi ko a ya kake, Allah subhanahu wataala ne mai amsa. Ka yi addu'a kawai Allah zai amsa lokacin ruwan sama.
Kenan ba ana ruwan sama ana ta buri ba, ana ta fagai da kai da yara kuna ta sakarci, ana kallon tele, ana kallon film. A samu nutsuwa, dan a cikin ruwa akwai komai na iya faruwa a cikin ruwan wannan. Yawa, to lokacin ruwan sama lokacin amsar addu'a. Sannan lokaci na biyar, daren Juma'a da kuma ita ranar Juma'a, lokuta ne na amsar addu'ar bawa. Daren Juma'a ba zuwa ake a ta sheƙa barci ba, ka yi addu'a, ka tashi ka raya daren wannan, ko da ku da raka'a biyu ne ka yi, ka faɗi ma Allah buƙatunka, ka saba da yin haka. Da kuma ranar Juma'a. Ranar Juma'a ma hadisi ma ake sallallahu cewa akwai wani lokaci da Allah ya ware na amsar addu'a. Wannan lokacin duk wanda ya dace da lokacin wannan ya yi addu'a, wallahi Allah yana amsar ta a ranar Juma'a. An ce ranar Juma'a, maluma sai ta tattaunawa ta ilimi saman kan cewa to wai wani lokaci ne? Wasu ce bayan sallar asar, wasu ce a daidai huɗuba, wasu ce daidai kiran sallah, wasu ce daidai. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, Allah shine mafi sanin daidai. Kenan kai tunda an ce ranar Juma'a ce, kowane lokaci ma ka tanka kawai kai ta addu'a, Allah sa a dace ko. Da haka daren Juma'a kenan rana ne, wata rana kenan? Ranar Alhamis ko? Da kuma ita ranar Juma'a kanta, shi ma akwai lokaci ne na amsar addu'ar bawa. Saboda an yi magana wunin wannan na ranar Juma'a, ma'aikin Allah mai tsira da amincin Allah yake cewa babu wani bawa da zai yi dace yana addu'a a cikinta har sai Allah subhanahu wata'ala ya amsa masa addu'a. Wannan faɗa ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sadiqul masduq. Babu zancen wasa a cikin maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kaji ya faɗi daga Allah ne subhanahu wata'ala. Da haka shi ya faɗi cewa a wannan ranar duk wanda ya dace da wannan lokacin da ake magana na ranar Juma'a, wunin Juma'a kenan ko, to wallahi wannan abin da ya roƙa, ko me ya roƙa, Allah subhanahu wataala zai ba shi. Lokaci na ga bakwai a cikin watan Ramadan, gaba ɗayan wata lokacin amsar addu'a, tun daga 1 ga wata na Ramadan har ya zuwa ƙarshe, lokutan amsar addu'a ne a koda yaushe, musamman kuma da daren. Kuma ga an ce an yi magana a baya saman kan lokacin shan ruwa da lokacin sahur ko, duka dai Ramadan ne. A cikin a gaba zai magana hada daren Lailatul Qadr ko, khairu min alf shahr. Shine ma a nan gaba kenan. Yake cewa an yi magana watan Ramadan gaba ɗayan shi, to daren Lailatul Qadr shi kanshi in ka ware shi shi kaɗai lokaci ne na amsar addu'ar bawa. In kai dace da daren gaba ɗaya, to zaka duk abin da ka roƙa shi ma Allah subhanahu wataala zai amsa maka. Wannan lokacin kuma yana farawa tun daga wasu ce bayan sallar magariba, wasu tun da la'asar ko na daren Lailatul Qadr. To wallahu a'lam. Sannan lokacin ida sallah, mutum ya ida sallah ta farilla, lokacin ida sallah ta farilla, asuba, azhar, la'asar, magriba da isha'i, ida sallah ta farilla shi ma lokaci ne na amsar addu'a. Mun yi bayani ga sunan azkar iri iri ga sunan a gaban mu. Wannan shine sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na bayan sallah, daga mi, tun daga mi, astaghfirullah, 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 اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحان الله 33، والحمد لله 33، الله أكبر 33. Aka ce ka cike da لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Wannan ai magana ne cewa ai bayan salloli na farilla ake so mutum ya ringa yi. Aka ce ba'da salatul fajr wal maghribi, bayan sallar asuba da kuma sallah ta magriba, an ce ka karanta wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10. Ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta ita ce Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa hu, har zuwa ƙarshen ta. Sannan so ka karanta mi aya ta ƙarshe ta cikin Suratul Baqara, wanda an ita ce amanar rasulu ma unzila ilayhi, har zuwa ƙarshen ta. An ce karanta Suratul Ikhlas awa nawa? Suratul Falaq, Suratul Nas, duka wa'annan an ce marratan wahidatan ba'da kulli salah, bayan kowace sallah. Amma sai aka ce mai illa ba'da salatul fajr wal maghrib. In sallar asuba ce, to nawa za karanta? Sai aka ce karanta talata marratin, ka karanta su uku uku.
Wannan yana daga cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na addu'o'in da ake magana akan wasan cewa addu'a ce mustajaba in kai bayan salloli na farilla, Allah subhanahu wataala yana amsa da wasu makamantansu wani irin wa'annan addu'o'i. Wallahu a'lam. Sannan lokacin amsar addu'a na gaba, lokacin da aka ƙare karatun Qur'ani. Mutum ya ƙare karatun Alƙur'ani, kakka yarda kawai ka rihe shi kenan, a'a, ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka ɗaga hannunka ka yi addu'a, ka roƙi a buƙatunka, ka gaya ma Allah subhanahu wataala, shi ma lokacin amsar addu'a ne. Ko lokacin da aka ƙare wani karatu na ilimi, kamar wannan zama da muke yi, ko wani karatu da ake na ilimi, in an ƙare wannan shi ma ka a tashi kawai haka na a watse, lokacin amsar addu'a ne. A yi addu'a, Allah zai biya buƙatun wani, lokacin amsar addu'a ne. Sannan ranar Arfa, ranar Arfa rana lokaci ne na mi amsar addu'a. Lokacin tahiya, in zaka yi wani balaguro, balaguro na alkhairi, ba na sharri ba, ba na saban Allah ba, shi ma mai balaguro ana son addu'ar mai balaguro. Amma mu da Hausa al'adar mu muke cewa? Kai wanda zai tayi, kai sai mai a dawo mi, mu muke mushi addu'a mai tahiya ko? Haka muke yi. To shi mai tahiya shi aka so ya yi addu'a, shi ma addu'a shi a wannan lokacin amsassa ce. Ashe ba mu ba ne zai mu mai addu'a, shi ya kamata ya yi, shi zai mana addu'a, shi addu'a shi wannan lokacin mai balaguro addu'a ce amsassa. Addu'a cikin sujada ita ma amsassar addu'a ce. Malama sun yi ta bayani saman kan wa addu'a cikin sujada, kamar yaya za a yi addu'a da Hausa ko da Larabci ko da waye. Ai Allah subhanahu wataala babu yaren da bai ji, ko akwai? Babu yaren da bai ji. Duk yaren da kake da kai, in shi ka iya kai. In an ce da Larabci suka yi addu'a, mutum nawa ne su yi addu'a? Kenan Allah kowane yare yana ji. An ce addu'a cikin sujada, a cikin sujadan ma inda Hausan ma ka yi. Sannan kuma bancin wannan, lokacin da mutum ya tashi daga barci, shi ma lokacin amsar addu'a ne. Mutum sai ya tashi daga barci kawai, musamman ma in mutum ya karanta wani abin da ya kamata ya karanta cikin tashin da kai, da ka tashi daga barci, ka yi addu'a tashi daga barci ko? To amma sai kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kai kafa 10, 10 fois. Me aka ce a karanta da ka tashi daga barci ko? Ka tashi daga barci, addu'a da ake so, wanda a cikin amsar addu'a ka fara sa wannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kai kafa 10. Ko cikin dare ka tashi daga barci, ko cikin wani lokaci ka tashi daga barci dai, kai wannan shi ma kafa 10, shi ma sai ka sa bukatunka, kuma lokaci ne na amsar addu'ar bawa. Aka ce in mutum ya yi wannan subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, to duk abin da ya roki Allah bayan wannan zikirin da ya yi, Allah subhanahu wataala zai amsa masa. Wannan ƴan uwa duka bayani ne muke kan mance cikin menene hadisin mu na 10 cikin littafin da muke karanta na al-arba'una hadisin nawawiyya. Tunda hadisin yana mana magana ne saman kan mi? Saman kan mi yake magana? Amsar addu'ar bawa. Hanyoyin da ake amsar addu'ar bawa. Mun ji inda hadisin ya ba da, ya magana saman kan cewa gashi nan ya zo ya gaji, ya yi dogo tahiya, ya bugu, ya yi kura, ya yi tahiya mai nisa, ya yi busu-busu da kura, ya ɗaga hannuwa sama yana addu'a, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na. Amma sai aka ce mi, ai abincin cin shi haramun ne yake ci, abin shan shi ma haramun ne, tufahin da suke jikin shi ma haramun ne, sannan kuma an ciyar da shi da haram. Sai ake magana ta yaya za a amsa masa addu'a shi? Allah ba zai amsa addu'a shi, duk da cewa gashi ya wahala ko? Ya wahala, amma dai addu'a shi ba za a amshe ta ba saboda wani dalili, dalilin cin haram. Ashe ƴan uwa, ya kamata mu wa kanmu faɗa mu walka daga barci wajen cin haramun. Cin haramun haramun ne, haramun ne, haramun ne da wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, abinda Allah subhanahu wataala sa mu karanta ya zama daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya tara mu a cikin ladan. Wanda kuma kai kuskure ko ƙarancin ilimi, muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya yi mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu a'lam.